Rediyon Kano. Yau Juma'a iyalin mai shata shata na gidan rediyon Kano.
Ɗan Audun Allah na roƙa, mai maganin gana gayi sai Allah. Ɗan Audun zuwa da kai ya fi saƙo, ɗan tsoho ne ke kiɗan nan na zo ne. Ɗan Audu zuwa da kai ya fi saƙo Allah, ka ba mu domin ma'aiki ba gaba. Bari kowa ya gida zai yi baƙo, inda gidan duniya ne ‘ya'yan nan. Bari kowa ya gida zai yi baƙo malam, inda gidan duniya ne ‘ya'yan nan. Kudan shanu uwan cije-cije, yauwa ka samu ka ciza dan Allah. Da mai noma da ƙarin iyaka, da mai noman da bai fita zakka ba, ranar hisabi tana nan gun Allah. Ga wani yayi niyyar mugunta, ya sari dawa da maiwa, bana ko hatsi zai yi tsada, Allah sarkin sarauta yana nan, ya ganka shai ka ƙulla ɗan iska.
Haka yake mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Tauraron Mawaƙa. Shirin Tauraron Mawaƙa shiri ne wanda hukumar gudanarwa ta Rediyon Kano uwa mabaɗa mama take ɗaukar nauyin kawo masu sauraro. Allah mai kowa mai komai, kwanci tashi ba wuya, yau ma mun sake riskan mako. Sunana Sadiq Tela gidan Ashana Fage, ni ne da gogon naku, ni nake riƙe da akalar wannan shiri a daidai wannan lokacin, inda kuma yau Allah mai kowa mai komai ya ba mu dama mun samu baƙuncin ɗaya daga cikin shahararru ko waɗanda suka gaji wannan sana'a ta waƙa. Ɗaya daga cikin wanda ya ba da gudunmuwa ya kuma ɗau al'ada ta kayan sana'ar gidansu ya riƙe. Yau ma Allah ya sa mun karɓi baƙuncin Alhaji Ado Tsoho Balare. Alhaji Ado Tsoho Balare, muna maka barka da zuwa.
Muna barka.
Ado Tsoho Balare, ga ka a cikin shirin Tauraron Mawaƙa, wanda kuma dama masu sauraro sun daɗe suna son su ji ko sukan aiko da tambaya. Baya ga Tsoho Balare, shin a zuri'ar Tsoho Balare akwai mai yin sana'an nan? Tun daga ka, na farko muna maka barka da zuwa a madadin masu sauraro.
Ina muku barka da ku da masu sauraron mu.
Za mu so mu ji tarihin kaɗan takaitacce yadda aka yi aka shiga wannan sana'a. Shin tun Alhaji na da rai ka fara, ko kuma sai bayan Alhaji ya rasu ka ɗauki wannan gabarin wannan sana'a?
To, assalamu alaikum, sunana Ado Tsoho Balare, ɗa a gurin Alhaji Tsoho Balare.
Na'am.
Marigayi, Allah ji kansa ya gafarta masa.
Amin.
Na fara waƙa da rayuwarsa a gabansa kuma.
Na'am. Tun yana Raye.
raye. Yana raye na fara waƙa.
To yanzu za ka iya tuna inda ka fara waƙa gaban Alhaji?
Na fara yin waƙa a jihar Maiduguri, a wani gari Kirenuwa, Da aka ɗauke shi biki. To al'ada da lokaci na irin wa'ancan mawaƙa na baya, da inda suka je akwai wazirinsu da yake fara musu waƙa.
Haka.
To a lokacin biki da ya masa yawa, sai ya tura wazirin nasa wani guri, mu muka tafi da shi wannan gari. To an haɗa kayan wasa a nan dai na ga cewar ya kamata a wannan guri a samu wanda ya fara waƙa kafin ya zo. Tunda haka suka saba.
Dama haka ne al'ada.
Na je na zauna ba tare da na masa shawara ba ko abokan sana'ata, kawai na yi wannan waƙa, kuma daga wannan lokaci Allah ya yi ina da abinci a wannan waƙa.
Haka. Watan daga nan Alhaji ya shi da kanshi ya fuskanci cewar zai bar baya kuma baya za ta yi kyau.
Eh, ƙwarai ko gaskiya.
To a bisa wanda ya san Alhaji yana tafiya da tawaga da dama, kuma wasu idan Allah Ubangiji ya sa mawaƙi ya rasu, wasu yadda ya haƙura, akasari masu markiɗa ko kalangu ne ko makaɗin da ragowar sukan ce tun da ba wani ba za mu iya jan akalar ba. Shin haka kai maka tsinci kanka ko kuwa waɗannan masu maka da suka yi auren Alhaji Tsoho Balare?
Ai bayan rasuwarsa ba wanda ya kauce, mu dukansu daga gani a nan wanda suka yi tafiya da hini, kuma har yanzu ba su fasa ba, yi wasu sababbi ma da suka ƙara zuwa.
Aka ƙaru.
Eh, aka ƙaru ba.
To yanzu Alhaji Ado Tsoho Balare, shi mai jagorantar tawagar kalangon ya sunan shi?
Sunansa Gambo.
Malam Gambo. Sai shi kuma Ga Malam Lawan, ga kuma ɗan kuntuku mai cire.
Malam Lawan. Malam Tsalaba.
Shi ka san ɗan kuntuku yana da ƙalubale da yawa a wajen masu, in ji makaɗa ko?
Bare ne a cikin ai badauri ne.
Ɗan asali. To shi kuma wannan wanda yake ɗaya daga cikin 'yan anshi.
Eh, ƙanina ne, ubanmu ɗaya da shi, sunansa Mustapha.
To Mustapha Tsoho Balare.
Eh.
To Allah Ubangiji ya riƙa, Allah Ubangiji ya baya albarka.
Amin da
Yanzu waƙa da muka buɗe wannan shirin da ita waƙar marigayi Tsoho Balare ce.
Gaskiya ne.
Yanzu idan dawo gare ka nace ka sake ɗaukar ɗaya daga cikin waƙoƙin na Tsoho Balare wanda suka fito. Mai sauraro zai so ya ji. Bari in dawo gare ka sake taɓa man ɗaya waƙa Tsoho Balare.
Alhamdulillahi. Dan waɗansu ya ɓaci sun yi sammakon tsohon zaki. Tumfafiya itan banza mai kamar mutum ba a gane ba. Alfadari ya yi kamar doki, kansa ne aka yi masa kan jaki. Tsohon Balara mai waƙa. Wajen gudu na ne doki, wajen faɗi fato namu, na shigo Kanon Dabo. Ɗan gida nake ba wai baƙo. Ko gari ba ko ƙauye, inda ka ji waƙan nan, saɗan Balare ne ke raira ta. In ba shi ba fa ‘ya'yansa, yanzu ni na ɗauki fagadansa. Ado Balara mai waƙa, na san wajen gudun doki, ba gurin gudun jaki ne ba. Ka san wajen gudun doki, ba wajen gudun jaki ne ba. Ina cikin Kanon Dabo, inda na zo Kanon Dabo, inda zan yi kiɗan waƙa. Haba majority leader, mijin Madina mai Allah, amma ni kwaran babban kambu. Wada wazirin ɗan batta, wannan fa yanzu ya faɗi, mijin Haji Ibrahim Dutse, Kasuwa ya koma ƙar. Allah ne ya ce da mu za a yi. Yau mahasadan ya za su yi ne. Gidan da ke faɗin Allah, nan barar makafi ke sauka. Ka ba mu washidin Allah, tun da kai kake wa bawanka. Na gidan Asha na mai Allah, bari Mamman Sadiq a gaisa, mun jima da hina gogawa. Na gidan Asha na mai Allah, mun jima da hina damawa. Ina gida kanan dawo, ɗan balara in baje kolina. Ran biki ake guda, ranar faɗa ake gori. Kun sani sarai ku Hausawa.
Haka yake, Ado Tsoho Balare, watan ran biki ake guda, wajen faɗa ake gori.
Gaskiya ne.
To mai sauraro su, me kake nufi da wannan kalma?
To ranka ya daɗe, wannan ai kalma ce ta Malam Bahaushe da duk wanda ya saurare ta ya san inda ta dosa.
Haka. Wato wannan ɗaya daga cikin waƙar marigayi Tsoho Balare kenan.
Gaskiya ne.
Wanda suna ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka fito da shi kanshi Alhaji Tsoho Balare.
Gaskiya.
To mai sauraro, kar ka manta kana tare da shirin Tauraron Mawaƙa wanda ke zo maka kai tsaye daga gidan rediyon Kano a tagwayen tashoshin mu ANFM, tare da ni Sadiq Tela gidan Ashana Fage, inda muke karɓar baƙuncin Alhaji Ado Tsoho Balare, ɗa ga marigayi Alhaji Tsoho Balare. Duk wanda ya san marigayi Tsoho Balare, kafin in dawo ka shiga waƙoƙinka daban tukuna, duk wanda ya san Ado a marigayi Tsoho Balare, bayan ga waɗannan waƙoƙin akwai waƙa da ta uba a gare shi, mu kuma kaka a gare mu, mai martaba Sarkin Gumel Ahmad Muhammad Sani.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. To zan dawo gare ka, ɗaukan mana waƙar mai martaba Sarkin Gumel Ahmed Muhammad Sani wanda Alhaji ya yi.
Amin. Alhamdulillah. Amadu zauna lafiya kai sarki. Amadu jagoran gabar mai lauta. Allah ya yi nufin kai sarki, har yau na Gumel bai kau ba. Amadu ya hasken wata sha kallo. Giwa ta wuce na kallo, zaki ya tsaya gundaga. Amadu ya baban lawan da Samira. Ya cika 40 na sarki, saura shekara 70. Gaggawa su ike wa sarki, Allah ya tsare kayanai. Gaggawa su ike wa sarki, Allah bai kira to har yau. Amadu saura shekara 70 ma. Sai ya zantuka daga baya. Sai zance su ike daga baya. Allah ya tsare kayanai. Ai, ai, ya musu nan lautai.
Tamba ba Allah ba ne ya yi sarki yanda suke faɗi ‘yan baya, ba Allah ba ne ya yi sarki. Ni na faɗi in sun ji Allah ne ya so ya yi sarkin. Sun ce oh to ƙyale mu, ba Allah ba ne ya yi sarkin. Gwamna Rimi ne ya yi sarki, in dai Rimi ne ya yi sarki, Rimin ya fice kuɓutar shi. Har yau na Gumel na sarki. Amadu sai sun ma bara tabarma. Makiya suna sukatai, Mamman sun mace na nan shi.
Wannan haka yake, Alhaji Ado Tsoho Balare. Watan wannan ita ce waƙar da marigayi Alhaji Tsoho Balare ya yi wa mai martaba Sarkin Gumel Ahmad Muhammad Sani. Kuma ka san wannan waƙar ta jawo cece kuce lokacin da shi Alhaji ya wannan waƙar. Domin tana ɗaya daga cikin waƙa wadda ake alfahari da ita a ƙasar gabas gaba ɗaya, ba ma iya ƙasar Gumel ba. Domin shi mai martaba Sarkin Gumel Ahmad Muhammad Sani, in Allah Ubangiji ya kai rai shekara a sallar gani, dama shi Tsoho Balare ɗan gida ne. To musamman aka yi hawa, aka yi sallar gani kamar da masarautar Gumel, Haɗejiya, Daura suke yi. To shi fa Tsoho Balare idan mawaƙa 100 ne suka taru a wancan zamanin, kowa zai ci kasuwar ce gama. Shi kuma Alhaji Tsoho dama gida ne, wannan waƙa in yayi ta an gama an tashi.
Gaskiya.
Allah ya ji kan Alhaji Tsoho Balare.
Amin.
Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Duk wanda sun Tsoho Balare, Alhaji Ado, ya san shi da Allah ya ji kare Kwamarar Wada Waziri Ibrahim Sa'in Kano, mijin Mabaruka, uban Musaddiq, uban soja. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Duk da Tsoho Balare ya san shi da waƙa Kwamar Wada Waziri Sa'in Kano.
Ƙwarai.
To mu tafi Ɗan Batta man.
To bari mu je mu.
Mu je Ɗan Batta mu ji me yake cewa mai girma Waziri.
Sagala bala kan kuka. Kai jama'a, la ilaha illa anta musulmi. Subhanaka kuntu mina zalimina bayan Allah musulmi. A kau da ɗangana ga manya, ka ji kiɗan jihar ƙasa ta bayan kowa ya ganki zai tuna Allah musulmi. Makarin wuya ruga, kan duka ya yawa na kakan kare maza, matsoraci ba a bashi kamun kura. Ya koma ta ƙwace ba zai saka ta ya ruga mutane. Ka ji gangar wada mijin yar babu wada. Ka ji gangar wada mijin yar babu wada. Bakan baje ɗan ba ta waran gwai. Sannu baban soja, na tabbatar masoyi na ne yana mun. Yau uban mabaruka, wani ina kira ya zauna a zaune. Allah ya ji ɗan Amadi Wudil ɗan Bello mai jirgin ƙasa. Wuta uban maniran da sosai. Kai ta na shehun bar na ƙyaure abin rufewa ƙofar arewa. Ka ji kiɗan jihar ƙasa ta bayan ɗaki. Haba bakan baje ɗan ba ta waran gwaki. Wada mijin yar baba, wada mijin yar baba waran gwaki. Taso na ganka baban soja hima ya kau. Allah ji kansa yau ya faɗi shi ma ya kau. Makarin wuya ruga. Kan Kara maza. Sannu baban soja hima ya kau. Haba da mijin yar baba, ba na fishi da kai ai Dakta yana kar. Abokin mama, majority mijin Hajiya Madine ya kau. Ba rabo da gwani kafin a mai da shi ne aiki mutane. Ga sa'a kin daɗe ana neman ki wada. Ga sa'a kin daɗe ana neman ki har ma kullum. Wada mijin ‘yar baba waran wanki. Allah ji kansa sai tarihi yana kar.
Amin sun amin, Allah jikan maza, Allah ya kyauta kwanciya. Kwamarar Wada Waziri, wazirin sarkin Ban Kano, hakimin Ɗanbatta, kuma aka za ka zama sa'in Kano, hakimin Makoɗa da kewaye, uban soja, uban Musaddiq, uban Samira Adanan.
Gaskiya.
Allah ji kan kwamarar, Allah ya gafarta masa. Watan wannan ita ce waƙar da yawa sa'in Kano. Kuma ka san idan yana wa mai girma sa'i wannan waƙar a Thomas Ɗanbatta, wallahi sai Alhaji Tsoho ya sati sai dai a yi sallah, a ci abinci, a dawo. To shi ko Wada Waziri mutum ne mai son ɗaga al'adun gargajiya. Domin ya ɗaya daga cikin Wada Waziri, a da'o mai ƙasar Ɗan Hassan, sarkin mai ƙasar Ɗan Hassan, ka san mutumin sa ne, da gadar gayan Mamman Ɗan Sha'ibu, wazirin cewa manzo hakimin Fanshanu. Wa'annan mutanen da mai girma Galadiman Kano Tijjani Hashim Ɗan Iya ba hagwar ruwa maganin mai gardama. Mutane ne waɗanda in dai Bahaushe zai motsa ba sai dai zubar da al'adunsa ba ko ya zubar da abubuwan da ya gada iyaye da kakanni ba. Allah ya ji kan maza, Allah ya kyauta kwanciya. Mai sauraro, kana tare da shirin tauraron mawaƙa wanda ke zo maka kai tsaye daga gidan rediyon Kano a tagwayen tashoshin mu AM da FM, wawan ba ɗa mama, tare da ni Sadiq Tare gidan Ashana Fage, inda muke karɓar bakoncin Alhaji Ado Tsoho Balare. Allah ya ji kan Tsoho Balare, Allah ya gafarta masa. Akwai waƙa ta Hajiya Jara yar mai taru. To, yar kaɗan za ka yi mana kan mu dawo. Saboda wa'annan waƙoƙin na ɗaya daga cikin duk wanda ya san gidan rediyon Kano, Wawan Baɗa Mama, ya san tana ɗaya daga cikin inda Alhaji Tsoho Balare ya baje koli ya wa'annan waƙoƙin. Suna nan muna nan birjit da su a Asaba. Saboda haka taɓa mana wannan waƙar kafin mu dawo mu tafi mu shiga cikin ɓangaren ka kai tsaye.
Gaba da wani ba wana ce ba, na balara kwalbatin Allah. Bango shajin gina ɗan Audu. Ni da dangane uban an gaje. Ni na ban wuya uban shegen tauri. Bani ko gari ba ko ƙauye. Bani ko gida ba ko ƙauye. Da ka ji tambayan wannan, sai tsohon Bala da baban gaje. Yau ga ɗansa nan ya gaje shi. Yau Ado Bala da ɗan gunta. Maganin kare sai mai kura. Baje koli ‘yar gida zami. Bari ga Sadiq masoyinmu. Na gidan Ashana ba zan manta ba. Bari mu gangara Kanan Dabo. Bari a idar kansa a yi. Azumin Jafaru ɗan mala. Yau mai lawan duk Ko. Bari yau 'yar fage ba zan manta ba. Bari na tuno ya habuwa. Bari na tuno ya habuwa. Kuma Allah ka ji ɗan ɗansu balle. Bari uban kamar uban Nasir. Ya Allah ji ɗanka baban Marsiya. Na bala da gwangwanin dutse arna. Ba faɗa da kai ba to ɗaukan fansa. Bari lokaci ake sallah. Bari lokaci da saura ya rana.
Allah shi kan maza, Allah ya kyauta kwanciya. To kaga abin da Tsoho Balare ya faɗa a wannan waƙar, kaga kusan ya tabbata ba mariga ya tsoho a Lawan Tabako dan Ali uban Ali mai kuɗi uban Ladidi. Ba mariga Alhaji Garba Supa ji sun dara uban ku kuma automatic dan Audu Abdulkadir dan Sharo Mamuda. Amma kaga ba yar fage kantomar mata. Allah ya ji kanta gafarta mata, sai dai hannun su kwastam. Ita tana nan. Ta Nasiru yan nan Nasiru uwar Ajilo Shehu mai kiɗa. Allah ya ranta ga Allah ya ƙara mata lafiya da nisan kwana.
Amin.
To kaga wannan waƙar kai daga ji ko da duba agogo ka san cewar Tsoho Balare ne.
Gaskiya.
Saboda dalili Alai Tsoho Balare mutum ne wanda in dai yana wannan waƙar kai daga ji ka san shi ne yazo. Shi yasa ya ce in dai ka ji wannan waƙar daga Tsoho ɗan Audu in ba ne ba sai dai yara na.
Gaskiya ne.
Tumi zayo ka tare shirin tauraron waƙa wanda ke zo maka tsaye daga gidan rediyon Kano a tagwan tashoshin mu AM da FM. Tare da ni Sadiq Tela gidan Ashana Fage, inda muke karɓar bakuncin Alhaji Ado Tsoho Balare. To Alhaji Ado Tsoho Balare, bari mu taɓa ɗaya daga cikin waƙoƙinka. Duk wanda ya san ka ya san kaiwa mai girma gwamna jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Jigawa da kuma Gerawa. Sannan kuma ka yi waƙoƙi da dama. Yanzu idan na dawo gare ka, yi min waƙa tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Badaru Abubakar. Kafin mu zo kai waƙar mai girma gwamnan jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Jigawa ne, domin duk na riske kana yin wa'annan waƙoƙin.
Gaskiya.
Su ne waƙoƙin da kai suka fito da kai. Mun ji ɓangaren Allah ya ji kan Alhaji Tsoho Balare da irin kuma ƙoƙari da kai kake kamanta waƙoƙin shi. Barin dawo gare ka.
Allah ya ƙara girman ka, ministan tsaro ta da.
Allah ya kare girmanka, ministan tsaro ta Ubada.
Mijin Hasina, Allah ja mun zani, Allah ya ƙara girman ka.
Allah ya kare girmanka, ministan tsaro ta Ubada.
Kayi gwamna shekara 8 mamma, kayi lafiya gwamna, ka ƙare da lafiya mamma.
Allah ya kare girmanka, ministan tsaro ta Ubada.
Da ka ƙare riƙonka yau gwamna, sai kan bai wato ɗanka kono ɗan bara da mai waƙa.
Allah ya kare girmanka, ministan tsaro ta Ubada.
Bari gwamna, malam ne ba ya gaje ka, kai koyan tsaron ƙasa mamman duka ya tattaro a hannunka.
Allah ya kare girmanka, ministan tsaro ta
Mijin Hasina, angon magajiya mamma, mijin Asama mai Allah.
Allah ya kare girmanka.
Ka taɓa yi wa mai girma gwamnan jihar Kano waƙa, ka yi mara waƙa?
Na masa waƙa.
To, duk da ka a gidan rediyon Kano, tuna Maina, saboda haka yi min waƙar da kawai mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamna mai lokaci, gwamna mai zamani, gare ka.
Maina. Haji Abba Kabir gwamnan Kano.
Alhaji Abba Kabir gwamna.
Haba ma kaɗana, kar ku yi mun ganda ku taho waƙar gwamna nake.
Alhaji Abba Kabir gwamnan Kano.
Gwamnan mutum mai daraja.
Alhaji Abba Kabir gwamnan Kano.
Kabir gwamnan Kano.
Alhaji Abba Kabir gwamnan Kano.
Gwamnatin da ta faɗo min haka, inda yi waƙa ce zan kaɗa, sai na waso mun gwamnan Kano.
Alhaji Abba Kabir gwamnan
Na Kwankwasa ɓauna mazaƙi gudu.
Alhaji Abba Kabir gwamnan Kano.
Na bi ta birni ƙauyen na kan shiga, na zaga kai ƙauyen Kano har da birni Ado mai kiɗa. Kowa fatan da yake maka na Kwankwaso, roƙon da suke maka Allah ya sa ka ƙare lafiya.
Alhaji Abba Kabir gwamnan Kano.
Na Kwankwasa mai raba gadama.
Alhaji Abba Kabir gwamnan
Idan ka ga rana ta ɓullo gabas, ƙarshen ta yamma take zuwa.
Alhaji Abba Kabir gwamnan
Kana da gwamnan mutum.
Alhaji Abba Kabir gwamnan
Daure na ganka Abba mu ɗan gaisa haka.
Alhaji Abba Kabir gwamnan Kano.
In ban da ma Ado ɗan mai kiɗa, Tijjani Gandi yana Kano, na kira wayar ba ta shiga, ya kai ni wajen gwamnan Kano.
Alhaji Abba Kabir gwamnan
Amma na san saƙo na bana na zuwa.
Alhaji Abba Kabir gwamnan
Ni a Jigawa Ado, ai ni can nake.
Alhaji Abba Kabir gwamnan Kano.
Duk Jigawa kam duka, duk wanda ya taso mai kiɗa. Roƙon da suke wa Abba Rabbana ya sa ya yi bana lafiya.
Alhaji Abba Kabir
Makaɗa na in ji kiɗan ku gida gida. Gida gida Abba mutan Kano. Tun da yau ga gohi ga gabas, ina waƙar gwamnan Kano, ka san Ado ga ni cikin Kano.
Alhaji Abba Kabir gwamnan Kano.
Ruwan dare mai gama duniya.
Alhaji Abba Kabir gwamnan
Duk inda na zaga kai Najeriya, na Kwankwasa kaji ake faɗi.
Alhaji Abba
Haba gwamnan Kano, Abba Kabir gwamnan Kano.
Alhaji Abba Kabir gwamnan Kano.
Abba shi ɗaya ba jahili ba ne, malami ne mai nutsuwa da injiniya ne, don na faɗa muku.
Alhaji Abba Kabir gwamnan Kano.
Abba ruwan dare mai gama duniya.
Alhaji Abba Kabir gwamnan Kano.
Haka yake, Alhaji Ado Tsoho Balare. Wato wannan waƙa ce waƙa da kawai mai girma gwamnan jihar Kano, zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. To mun ji waƙa da kai mai girma gwamna, wadda kai mar kuma waƙa alhamdulillahi na ji ka ci kai a Jigawa kake. Amma Tijjani Gandu shine mawaƙin Abba Kabir gwamnan Kano. Ka buga waya, wai su ba ta zuwa. To amma tun daga ka a rediyo Kano tamkar wayar ka kaya ya tsinke a gindin kaba.
Gaskiya ne.
Wannan waƙa da kawai mai girma gwamna, zan dawo gare ka mu ji waƙar da kaiwa. Me za ka ce wa gidan rediyon Kano, wawan ba ɗan mama, gidan Bello ɗan Dago, rediyon Kano Bello ɗan Dago, domin ba za mu yi tuya manta da albasa ba, ba za ka ci gashin mu babu hayaƙi ba. Saboda haka me za ka ce wa gidan rediyon jihar Kano Bello ɗan Dago?
Rediyon Kano Bello ɗan Dago.
Rediyon Kano Bello ɗan Dago.
Allah yau ya haɗa mu.
Rediyon Kano Bello ɗan Dago.
Rediyon Kano Bello ɗan Dago.
Rediyon Kano Bello ɗan Dago.
Kaga aiki tsantsan da ilimi, rediyo za ka zo ka yi.
Rediyon Kano Bello ɗan Dago.
Suna aiki kai da ilimi kuma aiki na hankali. Yau faɗar aure su zo su ma, yau faɗar suna su zo su ma, tallar kasuwa su zo su ma.
Rediyon Kano Bello ɗan Dago.
Aiki suka yo to da hankali.
Rediyon Kano
Bello ɗan Dago. Sai Bello ɗan Dago.
Rediyon Kano Bello ɗan Dago.
To haka yake, Ado Tsobalare. To Ado Tsobalare, mun ji waƙoƙi daban-daban wanda Allah Ubangiji ya sa kai wanda kai a zamanin lokacin da Alhaji yake raye da har zuwa yanzu. Dukkan ɗan adam yana da abubuwa da dama, musamman abu guda biyu. Bayan da ka tsinci a kanka a cikin wannan waƙa har ka zo kai ƙarfi kuma duniya ta san ka, akwai ƙalubale. Wani irin ƙalubale ka taɓa fuskanta a irin wannan sana'ar? Na farko dai, a lokacin da ka fara akwai abokan Alhaji da dama masu wannan sana'ar. Mai sauraro zai so ya ji, ka taɓa fuskantar wani ƙalubale wanda ba za ka manta da shi ba?
Ai a irin abokan mahaifina da na ƙasa da shi, har yau Allah bai taɓa jarrabta ta da wani ƙalubale ba. Dalili, ina musu ladabi da biyayya, ina bin su kamar ina ganin wannan mahaifin na. Dan akwai mawaƙa da yawa irin su Alhaji Musa Ɗanbadi, Alhaji Siraja Mai Ahiralle, Alhaji Shehu Ajilo.
Dan Audu uban Audu, dan Sani uban Muhammad Sani.
Babu wani wanda a cikinsu wanda ba ma waya da shi har yanzu, sun mai da ni ɗansu.
Eh, gaskiya ne.
In je in kai musu ziyara kuma.
Wannan gaskiya ne. To ka san in an sha wuya Akan sha daɗi.
akan sha daɗi.
Mun ji ɓangaren iya ƙoƙari, to ɓangaren nasarori kuma a wannan waƙar, wani irin abu ne wanda ka taɓa yi wanda ba ka taɓa manta da shi wanda jin daɗi a wannan harkar sana'a?
Gaskiya akwai wasu abubuwa da na yi wanda na ji daɗinsu, wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata. Akwai biki da aka yi, muka je waƙa lokacin gwamnati shi Malam Umar Namadi. Akwai wani mai gidanmu, Alhaji Isa Girawa, a bikin gidansa.
Alhaji Isa
To duk wani mawaƙi mai faɗa a ji a wannan gurin ya halarci wannan bikin. Amma babban abin nasarar da na yi a wannan guri, a gurin wannan wasan, da wata daraja da shi mai bikin ya siya mun.
Shi Alhaji Isa Girawa.
Sai da kowanne mawaƙi ya gama waƙarsa aka gama hidimar biki, ya kirawo ni ni kaɗai a cikin wa'innan mawaƙin, ya ce ga sallama zan danƙa ma. Duk wani mawaƙi da ya zo nan, ka je ka sallame shi. To wannan abin da ya mun har duniya ta yi ba zan manta da shi ba.
Gaskiya ne, kaga akwai na sama da kai, akwai abokai, amma ya mutunta Ya mai da kai Eh, gaskiya ne.
Akwai na gaba nesa ba kusa. Da 'yan garin kuma.
To ai na taɓa jin waƙar da kai ma. To bari in dawo ka taɓa waƙar da kai wa Alhaji Isa Girawa.
Ranar Hajji Isa Girawa.
Ranar Haji Isa Girawa.
Muloniya.
Ranar Haji Isa Girawa.
Muloniya Isa Baba.
Ranar Haji Isa Girawa.
Makaɗana banda ganda mota ya ba ni fil wannan kyauta.
Ranar Haji Isa Girawa.
Kyautar mota ya bai wa Ado Mai Ganga, da na je ɗaukar motar Ado sai ya ce ban na batar da fetur ko, sai ya bar rafa biyu ai kyauta.
Ranar Haji Isa Girawa.
Mutumi na Isa Girawa.
Ranar Haji Isa Girawa.
Dattijan nan zalla rabbi ya kare ka.
Ranar Haji Isa Girawa.
Yan kwangila na ƙasar nan kaf a waje na ba biya Girawa.
Ranar Haji Isa Girawa.
Baban Isiya da Bahari kake, dattijo Allah da fama.
Ranar Haji Isa Girawa.
Ɗan kwangila kamar sarki baba.
Ranar Haji Isa.
Yau sadaka kyauta a wajen Isa nawa.
Ranar Haji Isa Girawa.
Ni abun da kake mana Allah kare ka.
Ranar Haji Isa Girawa.
Uban Isiya, uban su Buhari, uban su na fi iyan labai.
Ranar Haji Isa.
Baban Awwal Osi kwamishina Allah kare ka.
Ranar Haji Isa.
Baban Awwal Osi kwamishina Allah kare ka.
Ranar Haji Isa Girawa.
Dattijo ne baban yara.
Ranar Haji Isa Girawa.
Azumi ya zo baba, duk gida da yake ƙauye, shinkafa ba da geransu da kuɗin cefa ne a danƙa shi har da mu makaɗa a wajen baba.
Ranar Haji Isa Girawa.
Isa Gerawa.
Ranar Haji Isa Gerawa.
Ni abin da kace Allah kare ka.
Ranar Haji Isa.
A Baba Habu na Gerawa.
Ranar Haji Isa Gerawa.
Haka yake, Ado Tsobalare. Wato wannan ita ce waƙa da kyau Alhaji Isa Gerawa. Kuma kaga ita waƙa tana bin abu guda biyu: alheri ba a manta shi, haka aka san haka ba a manta shi. Wannan ɗaya daga cikin waƙoƙin da kai. To kuma kafin mu zo mu ji waƙar da kai shi kanshi mai girma gwamnan jihar Jigawa, mu gwamna mai ci a yanzu, na san ka taɓa yi shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa waƙa ko Kwankwason Kano ɗan Musa. To yi min waƙar shi mai girma gwamnan jihar Jigawa na yanzu, sai mu dawo mu ji waƙar Goshin Jirgi.
Alhajin gwamna Malam Umar. Jirgi zai tashi. Yara na, jirgi zai tashi. Gwamna Allah ma sa kariya. Gwamna baban Awwal Osi. Gwamna baban Awwal Osi, baban Bomboy. Kame kunya. Gidan rediyon Kano na taho mai waƙa. Tun da sun neman dole da mazan canka. An Jigawa, alhamdulillahi, ga ruwan famfo nan balari, ga hanya bana nan ta gyari, magani mu jefa a bamu asibiti kan Najeriya. Ba ta miki. Ina mutanen zaman kudu, arewa, har da 'yan kudu. Allah haɗa kan mu gaba duka. Ni Ado nan Balara uban kiɗa, roƙon Allah nake, Allah haɗa kan mu gaba duka. Ina Ibo 'yan Najeriya, Wari Idoma 'yan Najeriya, Hattubu 'yan Najeriya, Bare-bari 'yan Najeriya, har Fulani 'yan Najeriya, har kunan Yamurai duka, ku taru gaba ɗaya na faɗi, har da Hausawan Najeriya, mu dai roƙon Allah muke, Allah haɗa kanmu gaba duka.
Allah haɗa kan Najeriya.
Na yi mata waƙa, Ado ɗan Gumel.
Allah haɗa kan Najeriya.
Ƙasar mu ta zauna lafiya, sai mu noma, mu kiwo da kasuwanci, Ado ne kiɗa.
Allah haɗa kan Najeriya.
Amma a ce can yankin na faɗa, can kuma yankin na faɗa, ta ya mana gwamnati ta take?
Allah haɗa kan Najeriya.
Amma fa idan kai malai ya haɗu, sai ka ga gwamnati ta yi aiki duka.
Allah haɗa kan Najeriya.
Mun mata fata, mun mata addu'a.
Allah haɗa kan Najeriya.
A kama wancan, to a kashe a can, Allah kawo sauƙi ne kiɗa.
Allah haɗa kan Najeriya.
Ya Allah tsare Najeriya.
Allah haɗa kan Najeriya.
Inda musulmai har yaran duka, ya Allah ka daida fa musu.
Allah haɗa kan Najeriya.
Kullum gwamnati sai faɗa take, mu taru mu zauna lafiya, to amma mutane mun kiya. Roƙon Allah da muke duka, Allah haɗa mu zauna lafiya.
Allah haɗa kan Najeriya.
Sojoji 'yan Najeriya, 'yan sanda 'yan Najeriya, har da kwastam 'yan Najeriya, Immigration 'yan Najeriya. Roƙon Allah mu da muke muku, Allah haɗa kanmu gaba duka.
Allah haɗa kan Najeriya.
Ina mawaƙa 'yan Najeriya, direbobi 'yan Najeriya, 'yan kamasho nan 'yan Najeriya, 'yan acaɓa 'yan Najeriya, da manoma 'yan Najeriya, makiyaya 'yan Najeriya, 'yan kasuwa 'yan Najeriya, malaman mu addini duka ku dage ku yi mata addu'a. In ƙasar mu ta zauna lafiya za mu ji daɗi. Ado mu yi kiɗa.
Allah haɗa kan Najeriya.
To amin summa amin, Alhaji Ado Tsobalare. Mai sauraro, kar ka manta kana tare da shirin Tauraron Mawaƙa wanda ke zo maka kai tsaye daga gidan rediyon.